أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. A magana akan abin da ya shafi ulcer. Ana ta ulcer, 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 ita ma dai kazalika ana samun sauƙinta kuma ana samun nasararta idan mutum ya kiyaye abubuwan da aka ce ya kiyaye. Ulcer mai riƙe ƙirji da baya, ulcer mai sa amai da ciwon ciki. Menene ya kamata ku kiyaye a zauna lafiya? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ta lambar wayar da muke bayarwa ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira cikin yarda Allah. Olsa mai sa ciwon ciki, olsa mai sa ƙwarnafi da gyatsa, olsa mai riƙe mutum kunkuru. Ka kiyaye ababen da aka ce ka kiyaye sai ka samu zaman lafiya. Ka kiyaye tsami da duk dangogin tsami, tsamiya ce ko lemun tsami, duk da shi ma tsami yana da nashi ta gomashin a jikin ɗan adam, amma idan ka san kana da ulcer to sai ka kiyaye. Abin da ya shafi soyayye, irin ƙosai da yake shan mai sharaf, ko doya ta sha mai sharaf, ko wani abu da aka ƙona dai wanda na soyayye ne wanda mai yana cikin shi, to sai ka kiyaye domin kakkafa mata. Akwai ta ƙirji, akwai ta uwar hanji, akwai ta ƙarƙashin haɓa, duk ulcer ce. Kuma idan ta riƙe mutum yana shan wahala, takan ɗauke masa numfashi. Sai abin da ya shafi Lipton, irin ruwan baƙin tin nan haka, baƙin kiran kawai Lipton ne, ba madara ba komai, to shi ma wannan ya kamata a kiyaye. Idan aka kiyaye za a zauna lafiya. Wai aka ce wato rigakafi, ba Hausar ta haka take ba, ya abin yake na Hausar ta ɗauke min. Idan ka kiyaye za ka zauna lafiya. Idan kuma ya zamanto ulcer taka ba ta yi tsanani ba, to abu ɗaya za ka ɗauka zuwa biyu, insha Allahu rabbi, ka kiyaye wa'ancan abubuwan, ka yi amfani da wani abubuwan, za ka zauna lafiya. Kullum da safe idan ka tashi, amma ka samu zuma mai kyau, kar ka samu suga. In ka samu zuma ta suga, in ka sha harawa ba kai. Zuma mai kyau, ka kai ƙoƙari ka samu mai kyau. Idan ka tashi da safe sai ka ɗabi zuma cokali 2, babban cokali, sai ka sha. Idan ka dawo hidimarka, an zo an ci abinci, za a kwanta, an gama komai, bayan cin abinci kamar da minti 20, ka ɗibi zuma cokali 2 ka sha. In Allah da za ka rabu da wannan ulcer, dama ba ta yi tasiri a jikinka ba. In dai zuma ce ta cikin hanji, in dai ulcer ce afuwan ta cikin hanji, za ka rabu da wannan ulcer cikin yarda Allah. Sai a kiyaye a zauna lafiya. Idan ka ce za ka yi cin daɗi cin daɗi, to za kuma ka ci wahala. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.